الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
To, ya fita. Me ya same shi? Ko ni ne ban iya ba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a birnin Kudu a jihar Jigawa a wannan yammaci na Asabar, 10 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 1447 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 1 ga watan 11 a shekara ta 2025 a lissafin miladiyya. Zamanmu na 162 a karatun tafsiri da muke a littafin Malam Abdurrahman bin Nasir ibn Sa'di rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Kamar da muka ji, malam ya karanta ayata 170 da kuma 171 a Suratun Nisa'i. A yau za mu kammala abin da muka fara karantowa daga littafi ba tare da ɓata lokaci ba, abin da malam ya ambata na abubuwa guda uku wajen fassara faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhan nas qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum fa aminu khairan lakum. Wajen fassara wannan fa aminu khairan lakum shine yake bayyana cewa akwai dangane da imani da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai abubuwa guda uku. Na farko, akwai sababin da zai sa lalle imanin ya zama wajibi akan kowane mutum ya imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne muka karanta daga cikin abubuwan da suke wajabtawa yadda ya zo da gaskiya, ya zo da labarai na abin da babu cakuɗi a cikinsu, shi kansa zuwan nasa da shari'ar da ya zo da ita gaskiya ne, shari'a mai adalci, labarai kuma na gaskiya, da maganganun gaibin da ba dama a same su sai ta hanyar wahayi, da kuma hukunce-hukunce na halal da haram waɗanda suke cike da alheri. Duk abin da ya shafi alherin da al'umma za ta samu, to akwai shi a cikin shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai zo don ya ɓata wani abu ba sai abin da ba dama can ɓatacce ne. Abin da yake ɓatacce ne, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya nuna ɓacinsa, musamman bautar wani wanda ba Allah ba, da duk kuma abubuwan da suka kauce wa gaskiya, da suka kauce wa adalci. To wannan kenan. Abu na biyu da za a ɗauka daga wannan faɗin fa'aminu khairan lakum, ya ce akwai fa'idoji na yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ne inda za mu tashi. Ya ce wa ammal fa'idatu fil iman, amma fa'idar da take tattare da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akhbara annahu khairun lakum. To ya ba da labari cewa yin imani shine alheri, ku yi imani da manzancin da kuma abin da manzancin ya zo da shi, wannan gaskiyar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin cewa ya ayyuhan nasu qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum. Kun ga fa aminu, ay fa aminu bi hadha al haqqi alladhi ja'a bihi hadha ar-rasul. Haka da ar-rasul din da kuma al haqqu alladhi ja'a bihi, duk wajibi ne ayi imani da su. Mun ji sababin da zai sa ayi imani, saboda gaskiyar shi mai zuwan da kuma wato tsarin yadda saƙon yake, adalcin da ke cikinsa da gaskiyar labarinsa. To fa'idar da za a samu, Allah ta'ala ya bare ce, ya faɗi cewa khairul lakum. Wal khairu, in an ce alheri, shine diddu sharri, kishiyar sharri. Haka duk abin da yake sharri ne, to ba shi a cikin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fal imanu, da haka yin imani da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, khairun lil mu'minina, shi yafi alheri ga muminai, fi abdanihim, a jikinsu, wa qulubihim, da zukatansu, wa arwahihim, da rayukansu, wa duniyahum wa akhirahum wa ukhrahum, da kuma duniyarsu da lahirarsu. Haka in kana son alheri, kuma dama lafazin alheri yana daga cikin jawami'ul kalim, wanda Allah ta'ala ya faɗa ko a cikin addu'ar hajji, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Sai ambaci lafazin hasana, cewa ya Allah ka bamu abu mai kyau a duniya, abu mai kyau a lahira, ba tare da tafsili bayani ba. Kai a fassarar ka idan an ce abu mai kyau, kila abin da zuciyarka take so a rayuwar duniya shine kake hararowa, da kuɗi da kaza da kaza da kaza, da duniya da daɗi da fantamawa da sauransu. Yawwa, alhali kuwa ba lallai zama wannan shine hasana ba. To haka nan alheri, yawwa, da ya ce fa aminu khairan lakum, ku yi imani, wannan yin imanin da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai alheri cikinsa. To alherin nan shine duk abin da ba sharri ba. Haka duk wani abu da kake so na alheri a duniya akwai shi abin da kuma gaskata saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alheri a jiki, za ku ga abin da ya shafi lafiyar jikinka ana kula da ita ta ɓangaren a hana ka cin abin da zai cutar da kai. Duk abin da yake zai cutar da kai da yawan cin shi kansa. Ya bani adama kulu abin khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu. Ya ku yan adam, ku riƙi adanku a kowace sallah, duk inda kuka je sallah ku yi, ku tafi tare da adan da kuke so a ganku da shi. Sannan sai ya ce wa kulu washrabu wala tusrifu. Sai ya koya mana mene? Iqtisadi. Iqtisadi shine tsakaituwa, ya zama ka ci daidai wa daida, kar a cika ciki dam Domin wannan yana iya jawo cututtuka. Hakanan an hana ka cin naman alade saboda tsutsotsi da suke tattare da shi da irin cutar da zai haifar. An hana ka cin mushe saboda mushe ya fara lalacewa. An hana ka cin duk abin da zai cuce ka. Kuma sai aka dunkule su, abubuwan alheri aka kira su tayyibat, abubuwan sharri kuma a kira su mai alkhaba'ith. To an halatta muku tayyibat, an haramta muku alkhaba'ith. Haka duk abin da zai cuce ka fi badanika wa fi aqlika, to haramun ne gare ka. Wannan wa ya zo mana da shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan zuwan nan nasa akwai alheri a ciki. Da haka ta komai ka kalla, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi alheri ne, ta ɓangaren shari'a da ta ɓangaren aƙida. Yawwa, ya ce wa qulubihim, hakanan da zukata, babu abin da ke tsarkake zuciya irin maganganu da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani da kuma maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka iya haɗa su da zancen kowa. Alƙur'ani kaɗai kana saurarensa za ka riƙa jin wani daɗi na shigarka, kana shi ko ba ka fahimtar fassara za ka ji wannan zancen ya fi ƙarfin arena shi. To haka nan in ka zauna ana karanta sallallahu alaihi wasallam, ya shiga, ya fita, ya zauna, ya je kasuwa, an yi kaza, a majalisa ya ce kaza, ya tashi a mimbari ya yi bayani. Kullum a ce ana haɗa ka da manzon Allah, babu abin da ke tsarkake zuciyar mutum irin wannan. Da haka zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama khairul liqulubina, alheri ne ga zukatanmu, wa arwahina, haka nan rayukanmu. Imanin da za su yi da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi zai sa mutum ko ya mutu a kabarinsa a rayuwar barzakhu ya ji daɗi, ya yi masa na'imul qabri, ya ji daɗin alherin da zai samu a cikin kabarinsa, kuma gobe kiyama ya samu babban jin daɗi, shine shiga aljanna. Wa duniyahum, hakanan a duniya baki ɗaya, fagam fagam ɗin da wanda ba musulmi ba yake a rayuwa, ba abin da ya dame shi illa jikinsa. Ko yawwa, jikinsa shi ya fi damunsa, bai san ya cika ruhinsa ba, abincin ruhi bai dame shi ba, shi abin da ya dame shi kawai duniyarsa, komai ya yi. To irin wannan fagan-fagan ɗin, Allah ya saving ɗinka, ya tsare ka daga gare shi, ya zama kai mai hankali ne, ka san abin da zai amfane ka kana nema, ka san abin da zai cuce ka kana gudu. Wannan ba ƙaramin alheri ba. Yawwa, in ka kwatanta da yadda tunanin musulmi yake da tunanin wanda ba musulmi ba, za ka iya cewa tunanin wanda ba musulmi ba a harkar duniya yana burge ka, amma harkar duniya ne, amma a harkar lahira empty yake, ba abin da zai faɗa. Yawwa, tunda mai lahira Allah ne, su kuma bai yadda da Allah ba, kuma baya so ya rayu a tsari irin na Allah. Kaga ku kullum rayuwarsa, duk irin daɗin da yake ji a duniya, za ku ga zuciyarsa tana da ƙunci. Yawwa, baya samun kwanciyar hankali. Haka ɗan adam yana samun kwanciyar hankali ne in ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da saƙonsa. Haka shine alheri wa duniyahum wa ukhrahum, a duniyarsu da kuma lahirarsu. Yace wa zalika lima yatarattabu alaihi min almasalih wal fawaid. Wannan ko saboda abin da ke tattare da haka ɗin, wato bin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na maslaha da kuma fa'ida daban-daban. Fa kullu thawabin ajilin wa ajilin, duk wani lada da mutum zai samu wanda za a gaggauta masa shi a nan duniya ko wanda za a jinkirta masa a lahira, fa min thamaratil imani, to sakamakonsa wannan imani ne, wato imanin ne ya jawo maka shi. Fan nasru, don haka samun nasara ko a wurin yaƙi ko a ɗaukaka addini ko a ilmantarwa da karantarwa da jihadi, wal huda, da kuma shiriya da Allah zai biyo mutum, wal ilmu, da ilimi, wal amali salihi, da aikin kirki, was surur, kai da farin ciki da za ka yi, wal afrah, da kuma dukkan dai abin da za ka yi na murna, wal janna, da ita kanta aljanna, wa mashtamalat alaihi, da abin da ta kunsa, minan na'imi, na abubuwan ni'imomi da daɗi. Kullu zalika sababun anil iman, duk wannan sakamakon imani ne. In ba ka da imani ba za ka samu wannan ba. Allah ya haramta wa mutum Ya samu wannan alheran da muminai ne kaɗai za su same shi a lahira, saboda a duniya ya ƙi yarda da Allah, ya yi watsi da lamarin Allah. Ishi kama anna ashaqa ad-dunyawi wal ukhrawi, haka taɓewa ta duniya da lahira, min adamil imani, sakamakonta ita ce rashin imani. Haka duk wanda ya bar imani to lalle zai haɗu da wannan sakamako da yake tattare da ƙin imani da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ya samu wannan shaƙa'i da taɓewa duniya da lahira, au naqsihi, ko ya rasa gaba ɗaya, ko kuma ya zo masa a tauye. Domin idan mutum ya shiga wuta, ko da an fito da shi daga baya, kaga dai ya samu tawaya a jin daɗin nasa tunda ya shiga wuta. Yawwa, wanda kuma zai dawwama a wuta shine kafiri, to wannan gaba ɗaya ne ya rasa saboda bai yi imani ba. Mun ji wannan abu na biyu. Yawwa, mun ji sababin wajibcin imani da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da saƙon da ya zo da shi. Mun ji fa'idar da take ciki. To yanzu kuma za mu ji madarra, cutarwar da take cikin ƙin imani da manzan Allah da saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa amma madarratu adamil imani bihi sallallahu alaihi wasallam, amma abin da zai samu mutum na cuta in ya ƙi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yu'rafu, to wannan abun ana sanin sa bi diddi ma yatarattabu alal imani bihi. Yawwa, in ka san kishiyar abin da za a samu in an yi imani, to wannan shine abin da yake na cutarwa. Da ka bi abin da aka ambata na fa'idojin nan da alheran nan na duniya da alheran nan na lahira, to kishiyarsu mutum zai samu in bai yi imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. An gane wurin insha Allah. Yawa, sai ce wa annal abda la yadurru illa nafsahu, kuma wanda ya ƙi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai cutar da kowa ba sai kansa. Saka ba magana ce ta kaga in kayi imani din ko kayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani gata ba ne, ko ka amfane shi, ko kuma Allah yana jin daɗi cewa kai wane dan wane har ma an san shi, har ma yau ya shigo cikin musulunci. Allah ba ruwansa da wani. In ka shigo amfaninka ne, in baka shigo ba. Shi yasa kuka ga galibi akan ce masu riƙe da gaskiya wani wuri sai a ce suna kaushi, ba sa bin mutane da tausasawa, ko wani lokacin mutum yana ga yana riƙe da gaskiya, sai ga wanda duk yake so to ya taho mana, wanda baya so ya tafi, ko yauwa. Alhali abin da muka ga annabawa sun yi shine tausayin a jawo mutane ɗin da a jawo mutanen ai ta haƙuri, saboda shi kansa akwai lada a cikin haka. Yauwa, amma ba wai so ake ba. Misali in kai nasiha, kai nasiha, kai wa'azi, kai wa'azi, ka ce to ku je ɗin ma, ba haka ake so ba. Kai ta haƙuri ka jawo su, su ne ba su fahimta ba, su ne abin tausayi. Kai ɗin ba abin tausayi ba ne, amma kai ɗin kullum ka tsaya akan abin da yake shine daidai, kuma kai fatan tabbaci. Don haka duk wanda ya kafirce da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai cutar da kowa ba sai kansa. Wallahu ta'ala ghaniyun anhu, Allah mawadaci ne, baya buƙatarsa. Don haka wanda zai ce baya son addinin musulunci kuma ba zai yi ba, kuma tsanantawa ne, menene za a damu mutane da sai an yi addini, wanda baya so ba zagin mutane zai ba, sai ya shiru, sai ya tafi ta kafircinsa. Mutuwa dai akwai, kuma haɗuwa da Allah akwai. In ya je can zai gane menene. Yawwa, kuma ba abin da dama su masu bayani da masu wa'azi, magada annabawa, tausayinsa suke, ba sa so ya je ya haɗu da wannan mummunan sakamakon. Shi yasa ake gaya masa a duniya ya daure, ya fahimci abin, ya karanta saƙon, ya masa adalci, kuma ya fahimce shi yadda ya kamata, kuma ya bi shi. Wali hadha qala, don haka yawa ya ce wallahu ta'ala ghaniyun anhu la tadurruhu ma'siyatul asi. Kun gani? Yawa, shi Allah ta'ala saban masu sabo baya cutar da shi. Shi yasa abin da zaka ga wasu, ko wanda ba musulmi ba, ko kuma wanda suka saba da sunna misali, zaka ga mutum yana yin abu don ya ba da haushi, ko yawwa, wannan duk Ba buƙatarsa. Eh, za ga wanda ba musulmi ba, ko a je a tsaro wani abu da zai sa musulmi su cutu, ko a je a rubuta sunan Allah a ƙasan takalmi ko a jikin atamfa, wasu ce ai gashi nan suna ta taka sunan Allah. To ai in mutum ya sani ne ya taka, shine ya laifi. Ba wanda bai sani ba, ba za a kama shi da laifi ba. Don haka ɓata lokaci suke yi. Eh, ba buƙata, duk wanda ya sani ya taka ɗin shine mai laifi. Da haka daga ka buɗa ka gani sai ka daina takawa. Haka wani lokaci basirarsu tana toshewa, buƙatar su shine su angiza musulmi su ba su haushi. To ai musuluncin sai ka san abu laifi ne ka yi shi, ko sannan za a kama ka da laifi. Amma an kunso ma abu, an kudunduno shi, baka fahimta ba, kuma ka je ka aikata wani abu, Allah ta'ala mai rahama ne, ba zai kama ka da laifi ba, musamman da irin wannan. To haka nan kuma daga cikin sabanin cikin gida, kaga mutane suna yin abu don su ba wa wanda suka saba da su haushi. Wannan shi ma duk ba daidai bane. Wani yana zikiri don ya ba wa wai wanda baya son zikiri. Waye baya son zikiri? Duk musulmi yana son zikiri. Ko wani ya zo wucewa yana salatin annabi ya daga sauti, wai kai maƙiyin annabi ne, ba ka son a yi salati. Wannan duk jahilci ne. Eh, wa ya faɗi cewa kai maƙiyin annabi ne? Su ne suka faɗa, ba kai ka faɗa ba. Kullum kana kira a zo abu annabi, su kuma sun kama wani ma ba annabin ba. Da mu masu rashin adalci ne irinsu, da sai mu ce ku ne maƙiya annabi, tunda kun bi hanyoyin da suka saba wa annabi. To amma wannan mu duk bai dame mu ba. So muke su yi hankalinsu ya kawo su su gane cewa su suka kuskure hanya. Kuma kiran da muke musu ba shine a zo a bi wasu malamai da mu muka yadda da su ba, a'a, a zo a bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma saƙon nan nasa gashi yana nan, yana cikin Qur'ani, yana cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba magana ce ta mu gina kanmu ko a ɗaga mu ko a girmama mu ko mu samu wata duniya ba, a'a, amma a nuna wa mutane hanyar da in sun bi ta, in sun mutu za su haɗu da Allah kuma su shiga aljanna. Kai kuma da ka kira, alal aƙalla ka samu lada, ko mutane sun yadda ko ba su yadda ba, ladanka insha Allah yana nan. Da haka ba kai ma ba buƙatar kai zagi, ba buƙatar kai zambo, ba buƙatar ka cuci wani, ba buƙatar kai wa kowa ƙarya. Ka faɗi gaskiyar kawai. An karɓa, kai ka ci nasara, ba a karɓa ba, ka ci nasara, ladanka yana nan. Shi wanda bai karɓan ba shine yayi hasararta, in kuma ya bi za ka samu lada, shi ma zai samu lada. Me ya kai wannan daɗi? Da haka a ƙara haƙuri, a ƙara kwantar da hankali, a ci gaba da da'awa da kuma hikima cikin da'awa. Babu hasara a cikin kiran mutane cikin haƙuri da basira, ba hasara a cikinsa. Ya ce wali hadha qala, don haka Allah ta'ala don ya tabbatar maka cewa saɓan masu saɓo baya cutar da shi, sai ya ce wali hadha qala, don haka ya ce fa inna lillahi ma fi samawati wal ardi, ma'ana wa in takfuru, in kuka ƙi imani kuka kafirce, to ku san cewa ma fi samawati wal ard, ko duk abin da ke sama da ƙasa to duk na Allah ne. Duk abin da ke sama da ƙasa na Allah ne. Ashe kenan ku ɗin ba ku kai girman da za a damu da ku ba. Za ka kai kaɗai in ka ce an ƙi yin musulunci, to kuma sai me? Wa ya san da kai? A garin kuma ba a damu da kai ba, ballantana Allah ya damu cewa ka ƙi yin musulunci. Ko ba haka bane? Yawwa. Don haka Allah baya damuwa don duk duniya sun kafirta. Duk duniya fa. Ai mun yi wannan zancen wancan karon. Yawwa. Haka babu buƙatar sai an nanata. Sai ce ai aljami'u khalquhu, dukkanin abin da ke sama da ƙasa. Ka duba adadin mala'iku a sama, ba kwatanta su ake da adadin ɗan adam ba. Wannan ɗan adam ɗin da har yanzu ana zancen biliyan 9 ma ba ƙarasa ba, ko? Biliyan 9 ba ƙara, biliyan 8 point wani abu ake. Ni shekaru nawa ma ake ne kullum wannan 8 point ɗin ake fita. Kuma kullum ana cewa population yana ƙaruwa. Duka fa adadin ba wani yawa muke da shi ba. Kuma ita kanta ƙasar nan kullum ina gaya mana wannan earth ɗin da muke rayuwa a kanta, inda za ka kalli sauran duniyoyi da wato aflak da Allah ya halitta, rana da makamantansu, akwai waɗanda ranan nan da za a ɗauki duniyan nan wajen miliyan nawa a sa a rana, wannan duniyar da muke kai.
To ita kuma ranar akwai wani abin da ya fita, wanda wata star ɗin da ta fita, wanda za a sa irinta irinta miliyoyi a cikinta, kuma duk suna nan, duk na Allah ne. To yaushe kai ɗan nan ɗan hinken nan zaka zo kana wani girman kai, za ka yi wa Allah girman kai, wai kai ka ƙi imani? To ka ƙi mana, sai me? Tausayinka ake, shi yasa ake kiranka, ba wai saboda wai ko Allah zai cutu ko addinin Musulunci zai cutu ba. Allah ta'ala ya kyauta. Ya ce wa kana Allahu yawa aljami'u khalquhu, dukkanin wannan abin da ke sama da ƙasa halittarsa ne. Yanzu ku duba kuma halittar da take ƙasa. Ina masu ilimin da zoology da ya suna ilimin cikin ruwan nan, aqua, mai kuke ce musu? Yawa, ilimin dabbobin da suke rayuwa a cikin ruwa, shi kansa wata duniya ce. Ka je Pacific, a shiga cikin ocean ɗin nan da Allah bari. Kuma ku duba duniyan nan fa, 73 point wani abu fa duk ruwa ne. Wannan ɗan land ɗin da muke kai a wannan duniyar ma da muke faɗaɗɗen hinken nan ɗin nan, ba wani girma ne da ita ba, duk ruwa ne mamaye ta. Abin da muke kai ɗan wannan sararin da muke yawo fa duka 30 wani abu ko 20 wani abu percent shi ke nan fa muke ta yawo, ake ta wannan fitsarar, wanda kwaf ɗaya ruwan kawai ya isa ya halaka mu. Ruwan kawai daga an buɗo shi gaba ɗaya duk kun tafi, kun ƙare. To abin da ke cikin wannan ruwan na halittun Allah da ya yi, jami'o'i ne suke ta bincike, har yanzu ba a ƙare ba a kai. Haka su kansu halittun ba mu gama saninsu ba, kullum bincikowa ake, wannan ma halitta ce, wannan ma halitta ce, yaya suke kaza, ya suke kaza, ana nan ana ta bincike a kai. Kai kana nan kana ta minsharinka. Allah ya kyauta. Da haka ba mu kai abin da za mu yi wa Allah girman kai ba, wallahi ba mu isa ba, ba mu isa ba. Duk abin da annabawa suka zo da shi amfaninmu ne. Yawwa, in kai imani za ka amfana, ba ka so je ka, amma ka zo sai ka kawo shubuha kai ta zagin annaba, ko ka ce ba za a bi abin da suka zo da shi ba, ba gaskiya ba ne, wannan baka da iko, domin hujjojin da waɗanda suka yadda da su suka fahimta sun isa su murƙushe wannan tunanin naka. Kuma har abada ba za a zauna babu masu iya kare gaskiya ba. Yawwa, a kowane zamani. Wani lokaci mutum yana ɗaukar shi kaɗai ne kawai mai iya kare gaskiya, ba haka ba ne. Duk inda ka je akwai wani mutum da Allah ya ajiye zai kare gaskiya. A wani ƙauye can a ɓoye baka taɓa jinsa ba, wani mai shubuha yana yaɗawa, haka kawai wani ya tashi ya magana, sai ka ga gaba ɗaya magana na tasa ta share duk abin nan. Addinin nawa ne? Na Allah ne. Da haka kai dai kowa ya nemi lada, yawwa, ya nemi lada ta hanyar da ta dace, bil hikmati wal mau'izati al hasana, wala yakhsaru shay'an. Yace aljami'u khalquhu, dukkanin su halittarsa ne, wa milkuhu, kuma mallakarsa ne, wa tahta tadbirihi wa tasrifihi, kuma suna ƙarƙashin wato gudanarwarsa da sarrafawarsa. Yawwa, duk abin da muke yi ɗin nan duk ƙarƙashin ikon Allah ne. Wallahi in Allah ya yi nufin idanka ya kafe, ba za ka ƙifta ba. Ka duba how many times kake ƙifta idanka a second. Daga an tsaye da idanka an ce kyaf ka tsaya haka, za ga yanzu nan ka fara ƙwalla. Ana so a yi maka wani aiki ko wani abu, hankalinka duk ya tashi. To in Allah ya nufi fa ka tsaya haka ɗin nan, wallahi ba yadda za ka yi, ba ka da wani ƙarfi, ba wanda zai zo ya taimaka maka ya rufe ma idan nan in Allah ya ce a tsaya. Allah ya kyauta. Yau don haka sai ke cewa wa kana Allahu aliman bi kulli shay, Allah masani ne da komai, babu abin da ya kubce masa. Hakiman, kuma mai hikima ne, ai fi khalqihi wa amrihi, wajen halittarsa. A halittar Allah yana da hikima. In ya ga dama ya halicci wata halitta, kai za ka zauna kai ta tunanin me ya amfaninta, ba ka sani ba, amma shi ya sani. Ko wata halitta sai ka ce wani me yasa ma Allah ya halicci wannan wani abu, za ka gan shi yana ta yawo haka, me yasa Allah ya shi?
Yana da wani abu da ya kare kai baka sani ba. Akwai wani abu da yake amfani. Ina ji mun taɓa zancen a nan ko wani lokaci ana ba da labarin wani ƙauye a China, suka je suka samu wani rafi irin kududdufan nan nasu, suka ɗebe ƙwarin da ke ciki, ai suka ɗebe kwaɗi, aka kwashe kwaɗin duk aka cinye. Ai kwana 2 kawai garin hankalinsu ya tashi saboda ƙwari da suka taso daga wannan rafin wanda da kwaɗin nan ne suke cinyewa. Duk ƙwarin suka zo suka shigo cikin gari suka damu mutane. Haka duk abin da kaga Allah ya yi shi, to ka bar shi inda yake. Wanda zai cuce ka an halatta maka ka kashe. To wanda ko yana rayuwarsa can, to ba ruwanka da shi, ka bar shi ya rayuwarsa. To waɗannan abubuwan duk da ka gani a ƙarƙashin kulawar Ubangiji fa suke. Duk wanda ka gani da numfashinsa, da jinin da ke yawo a jikinsa, da irin abincin da zai ci, da amount ɗin abincin, da mai zai fita, mai yin kashi ne ko mai yin wani abu. Wani an ya ci abincin zuwa zai ya saƙa maka abin da za ka zo ka yi amfani da shi, kamar zuma ko kamar dudin da ake silk. Duk waɗannan abubuwan duk a cikin halitta Allah suke, kuma Allah ne ke gudanarwa, kai baka san abin da ake ba. Sai dai ka je ka jami'a kai karatunka, a ce kaza shine yake kaza, kaza shine yake kaza. Na'am, kuma wannan yana da amfani. Allah taimaka. Sai ce hakiman fi khalqihi wa amrihi, haka nan a umarnin Allah. Yawwa, a halittarsa yana da hikima, duk abin da ya halitta da hikima. To haka nan a umarninsa, duk umarninsa, abin da ya ce a yi, ko in ce na'am, halittarsa da kuma maganarsa, domin lahul khalqu wal amru. Yawwa, al'amru shine ma yudafu ila Allah min kalamihi wa sifatihi. Yawwa, duk lamarinsa Allah yana da hikima cikin sunayen da ya sa wa kansa, siffofin da ya siffanta kansa da su. Sannan kuma in ka fassara amrin nan yana nufin al'awamir, to shi ma duk akwai hikima a cikin umarnin Allah da haninsa da ya yi, babu abin da ya fita daga hikima. Ya ce fahuwal alimu biman yastahiqqul hidayata wal ghiwaya. Allah shi yake shine masani dangane da wanda ya cancanci a shiryar da shi da wanda Allah ya ga dama ya batar da shi. Alhakimu fi wad'il hidayati wal ghiwayati mawdi'ahuma, kuma shine mai hikima, gwani ne shi wajen sanya shiriya da kuma bata a inda ya dace. Yahdi man yasha ko bime bi fadlihi ko wa yakhdhul wa yudillu man yasha wa yakhdhuluhu bi adlihi, kamar da malamin risala ya ambata. Yawwa, wanda duk kaga ya shiryu falalar Allah ce, wanda kuma kaga ya bata to adalcin Allah. Me ake nufi da wannan? Ko ba ku gane ba? Wanda kaga ya shiryu falalar Allah ce, wanda kuma ya bata to adalcin Allah ne. Yaya zai zama adalci? Shi aka nuna wa shiriya, shi ne ya zaɓi ya ƙi. An gane? Yawwa, amma ko da Allah ta'ala saboda sarautarsa da ikonsa ya san cewa ba zai shiryu ba, wannan wani abu ne daban. Amma dai an aiko manzo, an nuna masa shiriya, wa hadainahu annajidain, an nuna masa hanyar koye nan koye nan. Yawwa, kuma sai ya zaɓi ya ƙi bin shiriya, sai shi da kansa ya zaɓi ya ɓata. Kaga kenan in aka ɓatar da shi aka bar shi ba a shiryar ba, ai menene? Adalci ne. An gane abu? Yawwa, ba rashin tausayi ba ne. Allah baya rashin tausayi, Allah ya fi kowa rahama. Shine arhamur rahimin, wa anta arhamur rahimin. Yau babu wanda ya rahamar Allah. Duba farin cikin da Allah yake in bawa ya tuba, to ballantana a ce wa bawa ya shirya ma gaba ɗaya ya shiga musulunci. Allah ta'ala ya taimake mu. To sai Allah ta'ala ya ce ya ahlal kitabi, aya ta 171. Yawwa, yanzu mun ji abin da ya shafi wannan aya ta 170 daidai, ya ayyuhan nasu qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum, da abin da malam ya ambata na sababin wajibcin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da kuma fa'idar ko? Me nace? Na? Ba ƙarasa ba? Mun gama. Kuna gyangyaɗi ina ne. Na gama, kuna gyangyaɗi kuke. Ina ɗaurewa ne. Mun yi magana akan as-sababul mujibu lil iman. Yawwa, sababin da zai sa kai imani, saboda alherin da ke cikin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na maslahohi da alherin da za a samu a duniya da lahira, da kuma fa'idoji, shi ma mun ji fa'idojin. Sannan kuma mun ji cutar da za ta samu mutum idan ya ƙi bi, shine zai shiga wuta, zai kuma taɓe, kuma zai hasara duniya da lahira. An gane? To mun gama da wannan aya gwargwadon abin da dai malam ya ambata. To sai Allah ta'ala ce ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, la taghlu fi dinikum, kar ku yi shishigi, ku zurfafa, ku wuce iyaka, ku yi azarbaɓi a cikin addini. Ahlul kitab a nan am ne bi ma'anar khas. Yawwa, ana nufin annasara ne, ba al-yahudu ba. Yawwa, Yahudawa an yi magana a kansu a baya kaɗan, wa ƙaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam. To wannan zancen Yahudawa ne, nan kuma zancen nasara ne da su ake. Don haka an ce Ahlul kitabi, tunda in an ce Ahlul kitabi ana nufin Yahudu da nasara ko? To amma a wannan ayar nasaran ake nufi, domin zancen su ne kawai, don su ne suke da alaka da maganar cewa Almasihu menene hukuncinsa ko yaya yake, ya matsayinsa, kamar yadda za mu ji. Allah ta'ala ce ya Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum, kar ku wuce iyaka, ku yi shishigi a cikin lamarin addininku. Wala taqulu ala Allahi illa al-haqq, kar ku faɗi wani abu dangane da Allah sai gaskiya. Kar ku faɗi wani abu dangane da siffofin Allah sai gaskiya. Maganar Allah kar ku faɗi wani abu a kanta sai gaskiya. Hukuncin Allah kar ku faɗi komai a kai sai gaskiya. Annabawan Allah kar ku faɗi komai a kansu sai gaskiya. An fahimci wannan? Komai ya shiga ciki. Yawwa, wala taqulu ala Allahi illa al-haqq. Sannan Allah ce innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu fa aminu billahi wa rusulihi wala taqulu thalatha. Allah ta'ala ce innamal masihu Isa ibn Maryama. Wannan kalmomi guda huɗu, jumlar Almasihu Isa Ibnu Maryama rasulullah, jumlar na farko Almasihu mubtada ne ko? Isa atfu bayanin ne, Ibnu Maryama siffa ce ta Isa, rasulullahi shine khabar. To jumlar gaba ɗaya sai ka liƙa mata innama, sai tufidul hasr, ma'ana ashe kenan Isa ɗan Maryamu, Almasihu Isa ɗan Maryamu rasulullahi ne, ba yadda kuke faɗa ba. Kuma shi ɗin menene? Ibnu Maryama ne, walaisa ibnallahi. Yawwa, ba ɗan Allah ba ne, amma ɗan Maryam ne. Shi yasa Allah ta'ala ya haɗa shi a nan da Maryam, sannan kuma sai ce rasulullahi. Ashe kenan laisa shay'an jawaza rasulullahi, ba wani abu ba ne da ya wuce haddin, ya wuce iyakar manzo, bai ƙetare ya zama Allah ba, ba Allah ba ne. Shi yasa a nan gaba sai ya faɗi yaya halittar tasa take, sai ya ce me? Wa kalimatuhu, kuma kalmarsa ce. Nan kalma ta tashrifi ce, idafa ce ta tashrifi, domin idafa in aka yi ta zuwa ga ma'ana to sifa ce ta Allah. Kalma in aka dangana wa Allah to siffar Allah ce. To.
To nan kuma ya yi itilaƙin wannan kalma, ya kira Almasihu Isa ibn Maryam da ita. Wal Masihu Isa ibn Maryam makhluqun. Don haka ashe idafatu tashrifin ne, ma'ana an dangana Annabi Isa ne zuwa ga Ubangijinsa, ma'ana shi an halicce shi ne daga tasirin kalmar da Allah ya faɗa. Shi ne ma'anar wannan abu. Ba ana nufin kalma juzu'in ɓangaren zatin Allah ba ne. Ku gane wannan abun sosai. Yawwa, laisa juz'an min zatillahi, walakin al-murad anna Allah khalaqahu bi kalimati kun fakana. Yawwa, Allah ta'ala ya ce kun, ya zama kaza, kawai sai ya zama. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Haka lamarin yake. Yawwa, da haka wannan ita ce kalmar, ba wai wani juzu'i ne na zatin Allah aka ɓantaro aka yi Annabi Isa ba. An gane? Wanda wannan shubuhar ita ce ta shiga Kiristoci suke cewa, to ai gashi nan kuma a ƙur'anin ku an ce wa kalimatuhu, kalimatuhu ma'ana kalmar Allah ce, da kalmar ita ce Allah, Allah kuma daga jikinta ya samu wannan ya halicci Annabi Isa. To wannan zancen ba haka ba, wannan shubuha ce. Yawwa, shubuha ce. Abin da yake ƙuru-ƙuru gashi Allah ya faɗa, innamal masihu Isa ibn Maryam walaysa ibn Allah. An gane? Idafarsa zuwa Maryam ya tumɓuke wannan tunanin gaba ɗayansa, ya yi uprooting ɗinsa daga farko har ƙarshe. Kun gane wannan ko ba ku gane ba? Yawwa. Innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Kuma akwai wani Kirista da yake kafa hujja da wannan kalimatuhu, sai ce ai gashi nan an ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Wannan ruhun minhu shi ma ce ruhi ne daga Allah, sai su ce ai shi ɓangare ne na Allah. Wannan ana ce masa mene? Mutashabihi. Yawwa, yanzu Allah ta'ala da ya faɗi a cikin Suratu Aljathiya, ko wa wannan da yake cewa ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu, ko jami'an mene? Minhu. Ya farkon ayar? Yawwa, wa khalaqa Allahu samawati wal arda, ko mene? Jami'an minhu. Sai ce jami'an minhu, dukkaninsu minhu, ai daga Allah. To zaka zo ka ce shi ma wannan duk abin da ke sammai da ƙasa juzu'i ne na Allah? In dai wancan minhum ba ta nufin tab'idiyya, to wannan ma ba tab'idiyya ba ce. Kun gane wannan zancen? Yawwa, don haka min a nan ba tab'idiyya ba ce, ba daga juzu'in Allah aka ɗauko Annabi Isa ba. Annabi Isa halitta ce, Allah ya halicci, ai dai kun san yadda Allah ya halicci Annabi Isa. Me ya faru? Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu bayan umarninsa da ya bayar na a halicci Annabi Isa. Maryamu shi yasa ake kiranta Al'azra. Yawwa, ba ta taɓa haɗuwa da namiji ba. Walam yamsasni bashar, ta faɗi wannan kuma tabbace. Don haka shi yasa ake cewa Mary the Virgin. Babu wani ɗan adam da ya taɓa kusantar ta namiji. Ana fahimta? Don haka Allah ta'ala ya so ya nuna abin mamaki, ga mace ba miji ta yi ciki ta haihu. Daga ina cikin yake? Mala'ika aka aiko ya busa iska a cikin farjinta, fanafakhna fihi min ruhina. Ko haka Allah ce, wa Maryamu ibnatu Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina. Wannan kuma Allah ta'ala ya dangana abin, ya ce fanafakhna, tare da cewa mala'ika ya aika. An gane? Yau tunda a Suratu Maryam ya faɗa Arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Kaga a nan ya faɗi cewa mala'ika aka tura, ruhin nan ana nufin mala'ika Jibrilu. To kenan wannan irin yadda Allah ya ce a fa'iza qara'nahu fattabi qur'ana, kaga shi ma nan Allah ya dangana ƙira'a zuwa ga kanshi tare da cewa mala'ika Jibrilu ne yake karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka nan shi ma irin wancan ne. An fahimci abin? Yawwa, fa'iza qara'nahu mene? Fattabi qur'ana. To haka nan fanafakhna fihi min ruhina, tare da cewa mala'ika ne ya je, ma'ana saboda rasulinsa ne ya je, tunda rasulinsa ne ya je, fa adafa al'amra ila nafsihi. Kun gane abin? Sai dangana wa kansa kamar shi ne yayi. Kuna ganewa? Yau to Allah ta'ala sai aika mala'ika Jibrilu ya busa iska a farjin Maryamu. Iska, daga wannan iska Allah ya umarci ciki ya samu. Aka yi ciki irin yadda ake yin ciki a haihu, har da buƙatar abinci. Aka umarce ta ta je gindin dabino, kuma za a girgiza zai faɗo, za ta samu abin da za ta ci, ga ruwa ta sha, saboda ta samu abincin da ɗan cikinta ma zai ci abinci. Ashe kun ga ciki aka samu. Wannan cikin kuma ya kai lokacin da za a haife shi, kuma aka haife shi. Don haka ɗa ne sosai na mutum, ba ɗan Allah ba. Mutum ne ya haife shi. Mutum ɗin nan sunansa Maryam, mace ce. Allah don ya nuna ikonsa ya halicci ɗa daga mace ba miji, irin yadda ya halicci Annabi Adam babu uba babu uwa. Kawai ya aka taro ƙasa, Allah ta'ala ya haɗa yumɓu da nanan da nanan, aka yi kuma ya busa masa rai, shikenan ya ce kun fakana Adam. Kun ga ƙasa ce aka haɗa ta ɓangarori daban-daban, da aka haɗa ta aka yi Annabi Adam. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a hadithi ingantacce cewa Allah ta'ala ya halicci Annabi Adamu biyadihi. Ya yayi wannan ba mu sani ba, yawwa, amma shi ya halicce shi da hannunsa. Da ya yi shi kuma fanafakha fihi ruh, sai ya busa masa rai. Kun gani? Busa masa rai ashe baya nufin Annabi Adam shi ma daga Allah yake. An fahimci abun? Da aka busa masa rai, da ran nan ya shiga, wai ƙasa fa, amma sai ta juya, sai aka koma wannan delicate system ɗin da ke jikin ɗan adam. Aka samu zuciya, aka samu huhu, aka samu ƙwaƙwalwa, duka da aka sa wannan abun shikenan sai ya zama wani abu daban. Tun daga nan duk abin da zai haifa sai ya zama irinsa da wancan tsari. In ba Allah ba waye zai wannan abu? Don haka irin yadda ya wancan abun mamaki, ita kuma matarsa aka ɓalli ƙashin ƙirjinsa, ƙashin ƙirji daga shi aka ɓalli ɗaya, Allah ta'ala ya umarci a halicci Hawwa'u daga nan, aka halicce ta daga nan. Duk abin da ya so, kun ga ita ba uba, ai ba uwa ko? Ka iya cewa daga uba, duk da shi miji ne ba uba ba ne. Yauwa, daga jikin mijinta aka halicce ta. Allah duk abin da ya ga dama zai iya, bawan Allah. Don haka ka fahimci wannan zance. To kuma yanzu a zo a halicci mutum daga haihuwar uwa ba tare da miji ba, me abin mamaki? Ana fahimtar abin? Yawwa, don haka Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, Annabi Isa ba Allah ba ne. Wannan abin kuma is unequivocal a cikin Alƙur'ani. Yawwa, innamal masihu Isa ibn Maryam. An faɗi daga inda yake. Rasulullahi, kun gani? Manzon Allah ne, laisa ibn Allahi. Amma yadda system ɗin yadda aka halicce shi shine ake faɗi. Don tashrifi ne, don ɗaukakawa gare shi, Allah ya halicce shi da uwa ba uba, kuma aka aika mala'ika ya busa, ba irin yadda namiji ke haɗuwa da mace aka haife shi ba. Miraculous tsarin da aka haife shi baya nufin dan an samu miracle shikenan sai ya zama Allah. An fahimci abin? Yau, don haka ba Allah ba ne.
Yadda Allah maɗauki ya faɗi, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, ko wa qala al-masih ya bani Isra'ila a'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Sai kuma yace laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Sai yace wa ma min ilahin illa ilahun wahid. To wannan shine unequivocal statement da zaka samu daga Alkur'ani. Amma a zo a ɗauko kalimatuhu a ce ai gashi nan a Bible ma an ce kalima, ashe kenan da a'a, wannan sunansa mutashabihi. Don haka mu kuma me aka umarce mu? Mu kama muhkami, mu je mu tambayi fassarar mutashabihi. Shi mutashabihi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu zai zama mutashabihi saboda yana, amma ba kuru-kuru yake cewa juz'i ne na Allah ba. Kun fahimci abin? Don haka mutashabihi ne. Menene abin da yake kuru-kuru? Innamallahu ilahun wahid. An gane wannan abu? To shine ma'anar wannan zance. Yace wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Mun yi maganar ruh, ma'ana malamai suna fasara wannan ma'ana wa ruhun min al-arwahi allati khalaqaha Allah. Yawwa, ai ruhi ne daga cikin ruhin da Allah ya halitta. Ita ko kalma, asalin kalman an ce kalmar Allah, to ana nufin maganar Allah. Maganar Allah kuwa siffa ce ta zatin Allah, don haka ba makhluqa ba ce. Don haka ashe abin da ake nufi a nan, an halicci Annabi Musa, Annabi Isa ne da tasirin wannan kalma da umarnin da ta ɗauka. Mecece kalmar? Ita ce kun. Ita kuma maganar Allah ba makhluqa ba ce, amma da ita aka halicci shi Annabi Isa. Kun gano wannan? Don haka ma'anar wa kalimatuhu kenan da kuma wa ruhun minhu ba maganar juz'iyya bace, ba tabi'idiyya bace wannan minhu din, kamar yadda wa khalaqa Allahu samawati wal arda go jami'an minhu. Yawwa, jami'an minhu ɗin nan bai sanya duk abin da ke cikin sammai da ƙasa su zama juz'un min Allah ta'ala ba. To haka anan ma wa ruhun minhu ba irin wannan bane. Allah sa kun gane wannan. Fai fa'aminu billahi wa rusulihi, don haka kun imani da Allah da manzannin Allah. Kenan ai imani da Annabi Isa a matsayinsa na manzan Allah, kuma ai imani da manzan da ya zo muku da wannan zancen, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An gane? Yawwa, da kuma waɗanda suka zo gabaninsu, su Annabi Musa da sauransu. Wala taqulu thalatha, kar ku ce thalatha, don't say Trinity. Shikenan an ruguza zancen. Yawwa, kar ku faɗi thalatha, ma'ana Allahu thalatha, Allah uku, kar ku faɗi wannan. Da haka ku daina faɗin Trinity. Trinity abu ne na ɓarna, kuma wani illogical tunani ne da ɗan adam bai taɓa yin abin da ba basira a cikin creating ɗinsa ba irin wannan tunani. Abu uku a ce ɗaya, kuma abu ɗayan nan shine uku. Ba a taɓa yin wannan lissafin ba a duniya. Yawwa, duk arithmetic da mathematics da duk abin da zaka karanta a duniya ba zai taɓa yiwa 1 plus 1 plus 1 kuma a ce equals to 1. Wannan abun ba a taɓa yinsa ba. Ko ba gane ba? Yawwa, su kuma haka suke faɗa. Sai a ƙarshe sai a ce maka is just a matter of belief. Yawwa, to kako in ya zama a matter of belief, ashe kenan I have the right to disbelief. Zan iya cewa ban yadda ba. Yawwa, don haka babu hujja a wannan zancen. Is totally illogical a cewa mutane Allah Uba da Allah ɗa ko da Allah Ruhi mai tsarki, kuma wancan Allah, wannan ma Allah, wannan ma Allah. Kuma an ce Allah uku suke bauta, sai su ce a'a, ai ukun nan duk guda ɗaya ne. Allah ya kyauta. Gashi ma yanzu sun fito ƙuru-ƙuru, ba sa ma kiran Allah ɗin, kawai Jesus suke kira. Komai Jesus, komai Jesus. Gashi nan har kuna ɗauka a cikin comedy da ake yaɗawa a TikTok, ko kuna bi har kuna sabawa a cikin musulmi, ka ji wani Jesus. La haula wala quwwata illa billah. Me kai ka? Kai da za kira Allah? Nabi Isa ba Allah bane.
Wannan abin da Kiristoci suke faɗa, ku daina koyi da su. Yawa, kai musulmi ne, Jesus mun yarda da shi kuma muna girmama shi, amma a matsayin me? A matsayin bawa na Allah kuma manzo na Allah. A hadithin Ubada ibn Samit, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko, yawwa, man shahida an la ilaha illallah ko wa an wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan ko abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, ko me ya ce? Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, mene? Adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Mun gani? Da haka wanda ya shaida cewa Allah ta'ala shine abun bauta shi kadai kuma babu abokin tarayya gare shi, ya yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah, ya yadda da cewa Annabi Isa bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, kuma kalmar Allah ce da Allah ya halicce shi, shi da wannan kalma ta kun, wa ruhun minhu, kuma ɗaya ne daga cikin ruhin da Allah ya halitta. Ana fahimta? To wanda ya yadda da wannan kuma ya mutu a haka, to Allah zai shigar da shi aljanna. Da haka mu imanin mu musulmi shine Jesus ba Allah ba ne. Yawwa, Jesus ba Allah ba ne, ba abun bauta ba ne, bawa ne na Allah, Allah ne ya halicce shi, Allah ɗaya ne shi kaɗai, kuma ba uban kowa ba ne. An fahimci abin? Yau baya da mata, baya buƙatar ɗa, mai buƙatar ɗa shine mai rauni, shi ko Allah isasshe ne, wadatacce. Haka duk fikirar da ta zo a Christianity cewa Annabi Isa ɗa ne na Allah, kuma lokacin da aka yi kaza aka yi kaza sai ya aiko ɗan aka kashe shi a cross wai dan ya sacrifice, duk babu abin da yake shi ma wani illogical tunanin irin wannan maganar cewa Allah ta'ala wai rasa abin da zai aiko kuma sai ɗan da yake kuma shi kaɗai, sai kuma sai a kashe shi. To wanda ya ce wanda aka kashe akan cross, wa aka kashe? In kun ce Allah ne, to an kashe Allah. To za a kashe Allah? Haka Annabi Isa ba Allah ba ne. Yawwa, wato akwai mamaki, akwai mamaki kaga mutane intelligent mutane amma su yarda da wannan tatsuniyar ta Kiristanci. Allah da ya kyauta. A tashi a yada addinin Allah, Allah ɗaya ne, babu abin bauta banda shi. Annabi Isa bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, manzo ne na Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a ƙarƙashin fassarar wannan la taghlu fi dinikum, ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a hadithi na Sahihi Muslim cewa la tutruni kama atratin nasara ibn Maryam innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu. Yawa, kar ku wuce iyaka wajen yabo na irin yadda Kiristoci suka yi wa Annabi Isa ɗan Maryam, ni ba wani abu ba ne illa bawa ne ni kuma manzo ne, in ji manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam. Yawa, shi yasa ya amfani da innama, innama ana abdu. Yawwa, kar ku je ku kai ni ku ce Allah irin yadda Kiristoci suka kai Annabi Isa suka ce masa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne, haka Annabi Isa ba Allah ba ne, Allah ɗaya ne. Wannan shine fa tauhidi. Duk mutumin da yake da kokonto a nan fato musuluncinsa akwai matsala. Dole ne ka yadda Allah ɗaya ne shi kaɗai. Duk annabawan nan ba alloli ba, babu Allah a cikinsu, Allah guda ɗaya ne. An fahimci abin? Yawwa, wajibi wa za a bautawa? Allah, amma ta hanyar karantarwar annabawan nan, a girmama su, a karɓe su, a yi imani da su. In ba a bi su ba babu shiriya, in ba a bi su ba babu shiga aljanna. Amma kuma ba su ne Allah ba. Allah ta'ala ya ƙara shiryar da mu. Ya ce wala taqulu thalatha in tahu khairan lakum. Ku hannu daga wannan abu, in kun hannu ya kun khairan lakum, shine ma'anan wannan, zai zama alheri gare ku. Innamallahu ilahun wahid. To ga zancen abun bauta, abun bauta guda ɗaya ne, Allah shine abun bauta shi kaɗai. Subhanahu an yakuna lahu walad. Tsarki ya tabbata gare shi, ya fi ƙarfin, shine ma'anan subhanahu, nesa yake ne, ya fi ƙarfin a dangana masa ɗa. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke sama gaba ɗaya da ƙasa duk nasa ne, don haka baya buƙatar ɗa.
Wanda ya mallaki sama da ƙasa, saman nan ba mu je mun ganta ba. Kawai haka muke kallon wani abu daga idan wannan ɗan ƙanƙanin gurin da muke. Yawwa, to duk abin da ke cikin samman nan da abin da ita sammai ɗin da abin da ke cikin ƙasa duk mallakar Allah ne. Yaushe zai mallaki ɗa guda ɗaya? Kuma hadda wani his only begotten son. Kuma begotten nan fa ba a daɗe da ƙara ta a cikin Bible ba. Ba a daɗe da ƙara ba. A cikin revision aka sa ta. A can baya duk babu. Eh, Allah kyauta. Begotten nan kuma ma'anan haihuwa suke nufi. Allah dai kyauta. Allah kyauta. To ina ga sai ce wa kafa billahi wakila. Allah ya isa a matsayin wakili. Saboda lokaci ya ƙure ba za mu samu karanta tafsirin malam ba. In Allah ya kai mu darasi na gaba sai mu karanta a iya abin da ya rubuta, insha Allah mu ƙaru daga inda ya ce yanha ta'ala ahlal kitabi anil guluwi fid din da sauransu. Muna roƙon Allah ta'ala ya bar mu a cikin musulunci, wannan musulunci mai daɗi. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka bar mu a cikinsa. Allah ka ƙara mana inshirahis sadr, ka buɗe ƙirjinmu mu ji daɗin fahimtar addinin musulunci, mu tsaya akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karɓi rayuwarmu akan wannan hanya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، الحمد لله.